San kuɗi suna tasiri a siyasa, amma ɗaya ne, fila ɗaya ce a cikin filoli da yawa. Amma abin da ke bani mamaki, yadda mutane idan su ya rufe a kan maganar kuɗi. Waɗanda ya kamata su rinka taka birki, musamman 'yan majalisa da aka zaɓa na jiha, su ne suke da dama su sa baki a tsaya kuma a tsaya ne. Amma kun ga yadda abubuwa suke tafiya, na san kuma kuna da labari, mu ma muna da labari, amma dai duk labarin iri ɗaya ne. Akwai harka ta kuɗi. To, abin da muka faɗa wannan, na ji kun samu labari ko kun ji a cikin rediyo ko social media. Duk wanda suke karɓar kuɗaɗen nan ya kamata har yanzu su tuna cewa akwai waɗanda suka yi musu aiki a baya. Kuma labarin da muke da shi, kuɗaɗen da yawa. Nan nake gaya wa waɗansu wanda suka kawo min ziyara, na koya musu turancin ƙauyen. Kasan mu a ƙauyenmu akwai tashar jirgi, saboda haka tuni muka iya irin wannan turancin. A irin wannan yanayi ne in kun ga irinsu sai ku ce da su, "Give me dash money." Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin dai an yi aiki. Ina so daga gode musamman na ji an ce akwai waɗanda za a karɓa ko wanda za a karɓa. Ina wanda za a karɓa ne na daga hannu da gani? Gani nan ko?
Eh, da dai nan.
To, matso nan.
Giwa ce ita ba tare da al'umma.